بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwana, daga inda na gwada muku ɗin nan, ya taho, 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 nan ne ake cewa rauda. Ma'anar rauda, nan ne iyakar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake raye. Shine a cikin hadisi manzon Allah yake cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin mambarin manzon Allah da gidansa duka dausayi ne daga dausayin aljanna. Shi mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar namu ba, ba a tsakiyar masallaci yake ba. Mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda har yanzu a nan ne gurban shi, wannan shi ake kira, wannan shine mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan gurin wannan da kuke gani shine mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan gurin har zuwa yadda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa nan dausayi ne daga dausayin aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi ko wannan mambarin nasa yana kan tafkin ne sallallahu alaihi. Bayan Allah, kamar da faɗa cewa dukkan gurin nan yadda jama'a suke yin ziyara ne, kamar da kuke gani nan wajen shine kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da za ku gani, wasu ƙofofi ne guda uku, ga na farko, ga na biyu, ga kuma ta uku can. Tsammanin wasu sun ɗauka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan ta farko ne, nan kuma ta biyu nan ne Abubakar yake, yayin da ta uku a nan ne Sayyidina Umar yake. Amma ba haka lamarin yake ba. Yadda lamarin yake, kamar yadda zan kawai fara muku da ku da ku da ku nan gurin, a nan gurin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. A gaba kaɗan nan ne Abubakar yake, kun ga sunansa nan gurin, kuma sannan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, ba daga nan gurin kaɗai ba, daga ko ina kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, sallama ta kan je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan manzon Allah ya ce Allah ya samar da wani mala'ika na musamman da aikinsa shine isar wa manzon Allah duk wanda ya masa sallama, ya ce malam wani dan wani daga gari kaza yana maka sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce kace masa wa alaihi salam. Manzon Allah ya amsa masa. Kamar da kuke ganin jerin alhazai a nan gurin, kuma suna gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja da alfarma. Abinda suke yi shine in suka zo kan kabarin manzon Allah suke masa assalamu alaika ya rasulullah. Tako ɗaya mutum zai yi gaba kaɗan sai ya je kan kabarin Sayyidina Abubakar ya ce assalamu alaika ya Aba Bakar Siddiq. Yana ɗan kusawa gaba kaɗan sai ya je ya ce assalamu alaika ya Umar al-Faruq. Waɗannan su ne manya-manyan abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gudunmawa, kuma tare da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gwagwarmaya isar da wannan addinin, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa Sayyidina Abubakar mutumin manzon Allah ne. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Abokin manzon Allah shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah ya taimaki wannan addini ta hanyar hada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu mazaje waɗanda da su aka ciyar da wannan addini gaba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Akwai abubuwa da yawa da za ka ga wasu alhazai ke yi a nan gurin waɗanda ba su da asali. Alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, Allah ya karɓa cewa Allahumma la taj'al qabri eid wathnan yu'bad ko eidan wathan yu'bad, cewa ya Allah kada ka sanya kabarina wani wurin biki ko ka mai da shi wani abu, wani kamar gunkin da ake bautawa. Alhamdulillah, Allah ya hore ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu kulawa da wannan guri, ya hore wa addinin musulunci, ya Allah ya ba ma malaman wannan ƙasa wato himma da ɗawainiyar wajen wato gwada mutane abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba.
Wannan guri fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa mu haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa mu zamto cikin inuwar manzon Allah a ranar gobe kiyama. Allahumma salli wa sallim ala rasulih. Wannan masallaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masallaci ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa idan mutum ya yi sallah ɗaya a ciki yana daidai da wanda ya yi sallah 1000 a wani masallacin da ba wannan ba. Ma'ana sallar azhar ɗaya tana daidai kamar sallar azhar na shekara 2 da wajen rabi a wani masallacin da ba wannan ba. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sanya alhazai su je su to abuna. Allah madauki sarki ya ba mu alhazai damar wanzar da ibada su kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar. Wallahu a'lam. Wani